Shafe tsawon awanni 24 a hannun EFCC, hukumar ta tura tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa ga kotu kan zarge-zargen cin hanci da rashawa, inda tuni kotun ta tura shi zuwa gidan gyaran hali gabanin ci gaba da sauraron shari'ar. Ko me yasa gwamnatin Tinubu ke bincikar tsaffin jami'an gwamnatin Buhari?
Wannan abin da Tinubu ke daidai ne, kuma haka ya kamata a yi. Duk gwamnati ya kamata ta tirsasa barayi su dawo da 'yan ƙasa duke su.
Tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce zai ci gaba da bincike kan badakalar da ake zargin tsohon gwamna Ganduje ba gudu ba ja da baya.
Da Inland Dry Port nan, muna zargi mai ƙwari tsohon gwamnan jihar Kano ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya mallaka wa kansa ta hannun amininsa wannan gurin, sannan kuma ya ƙara ɗaukar kuɗin jihar Kano naira miliyan 4,000 da wani abu bayan ya mallake ta, ya kuma ɗauka ya saka ya gina gurin.
Turnuƙo faɗan iblisai, yanzu haka dai an fara musayar yawu a tsakar gidan jam'iyyar APC. Biyo bayan karo da juna kan buƙatar takarar gwamna tsakanin Sanata Barau da ayarin da suka haɗe kai ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Bichi. Har ma a wani taro da aka yi muka jiyo AA Zaura na yin wani zaurance.
Ana ta gyaura zaura zaura kifi musulmin nama, wannan gana nuna wannan kifin da kaya. Wallahi ba za ka san da kaya ba sai ya ga wuyan ka. Gada da ya ga
Ita ba gaskiya ɗaya ce, amma ba daga kin gaskiya sai bata. Saboda haka a tsaya a duba a karatun ta nutsa, a saka wa Sanata Barau Jibrin mara ya fitsari, a saka wa jam'iyyar nan kowa ya fito ya tallata nasa.
Jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta ce duk ƙoƙarin da Kwankwaso ke yi don mallake jam'iyyar ba za su ba shi kowace dama ba. A don haka shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Dungurawa ya haramta sakamakon wani hukuncin kotu.
Dukkan shika-shikai na shiga Kurmawa ko kuma Goron Dutse sun tabbata akan Dungurawa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan shafe tsawon awanni 24 a hukumar EFCC, hukumar ta tura tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa ga kotu kan zarge-zargen cin hanci da rashawa, inda tuni wata babbar kotun Abuja ta tura shi zuwa gidan yarin Kuje gabanin ci gaba da wannan shari'a. Mai shari'a Maryam Hassan ta ce bisa tuhume-tuhume guda takwas da suka danganci cin hanci da rashawa da ake zargin Ngige, kuma ya musanta, ta sanya dole ta aike da shi gidan kaso gabanin fara tunanin ba da belinsa. Ngige, wanda ya kasance minista a zamanin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, ya isa harabar kotun ne da misalin ƙarfe 8:10 na safiyar wannan rana ta Juma'a tare da rakiyar jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Hukumar ta zargi Ngige da aikata laifukan ne a lokacin da yake minista, musamman a lokacin da yake kula da hukumar bayar da tallafi ta Najeriya. A tuhuma ta farko, ana zargin cewar daga Satumbar shekarar 2015 zuwa Mayun shekarar 2023, Ngige ya yi amfani da matsayinsa a lokacin wajen baiwa abokansa kwangila ba bisa ka'ida ba. Sai dai a zaman kotun, tsohon ministan ya musanta laifukan da ake tuhumarsa da su, inda mai shari'ar Maryam ta ɗage shari'ar zuwa ranar Litinin domin sauraron buƙatar ba da belinsa, kamar yadda na ambata a baya, sannan ta bayar da umarnin a tsare shi a gidan yarin Kuje har zuwa wacce rana. Wasu bayanai sun nuna EFCC ta tsananta bincike kan tsaffin ministoci da manyan jami'an gwamnatin Muhammadu Buhari, lamarin da ya kai ga tsarewa da gurfanar da wasu daga cikinsu kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. Wannan mataki ya jawo hankalin 'yan ƙasa kan yadda gwamnatin Tinubu ke ci gaba da fatattakar almundahana, musamman ga jami'an tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ɗaya daga cikinsu akwai tsohon Antony Janar Abubakar Malami na fuskantar bincike kan kuɗaɗen rarar da ake danganta su ga Abacha da ƙasar Switzerland ta dawo da su.
Tare da zargin biyan wasu kamfanonin shari'a kuɗaɗe fiye da ƙa'ida, inda Malami ya musanta wannan zarge-zarge, yana mai cewar ana bincikarsa ne kawai ba tare da an tuhume shi kai tsaye ba, kuma hakan na nuna siyasa ce kawai take taka rawar gani domin a ƙuntata masa. Haka ma wasu rahotanni sun nuna cewa wata kotu a Legas ta ayyana tsohon ministan man fetur Timipre Sylva, wanda ake nema bisa zargin almundahanar dala miliyan 14, inda hukumar EFCC ta ce an gano sharuɗa da suka saba wa ka'ida a wasu yarjejeniyoyin ma'aikatar a lokacin da yake kan kujera, duk da cewar mai magana da yawunsa ya ce ba a taɓa gayyatarsa ba. Haka ma tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika yana gaban kotu kan zargin baiwa 'yarsa Fatima da mijinta Jalal Hamma kwangila ba bisa ka'ida ba, musamman ma akan jirgin saman Najeriya, tare da batun filin jirgin Katsina da ake zargin an karkatar da waccan kwangila. Binciken kuma ya sake tono batun jirgin da aka yi fentinsa na Ethiopian Airlines domin gabatar da shi a matsayin Nigerian Air. Shari'ar da ta fi ɗaukar hankali ita ce ta tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele, wanda ake tuhuma da rashawa da halasta kuɗin haram da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Wata kotu ta bayar da umarnin a ƙwace gidaje 753 da ake zargin an gina su ne da kuɗaɗen da ba su bi tsarin gwamnati ba, yayin da shari'o'insa ke ci gaba da gudana a babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Legas. Wasu na ganin gwamnatin Tinubu na gurfanar da tsaffin jami'an gwamnatin Buhari ne sakamakon wasu daga cikinsu sun fice daga APC zuwa wasu jam'iyyu, wanda ake kallon za su iya zamar musu barazana a tsarin nasarar Tinubu a kaka mai zuwa. Sai dai ahalin siyasar jam'iyyar APC sun ce dole ne a ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa, sakamakon wasu daga cikin jami'an gwamnatin Buhari sun taka rawa wajen salwantar da dukiyoyin al'umma. Ga dai shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, Malam Nura Hassan Ungogo.
Adawa da 'yan Najeriya haƙƙinsu da aka ɗiba. Karka ce Tinubu ne yake bita da kulli saboda gwamnatin Buhari. Mai sauraron itina lokacin Buhari iya raye iyakan gwamnati. Akwai Ibrahim Magu da ya kalubalanci Abubakar Malami da zarge-zarge iri-iri, wanda gwamnatin Buhari a lokacin Abubakar Malami iya ɗan lele aka yi wasu da batun Ibrahim Magu. Hadi Sirika ko duk ɗan Najeriya ya san yaudara da damfara da Hadi Sirika ya zo wa 'yan Najeriya akan magana harkar jirgi, kowa sani. Duk abin da aka musu, ni ban goyon bayan zalunci. Akwai ma wata wadda ta zo a ma'aikatar jin kai, wanda a lokacin ana corona Najeriya a kulle ta, amma cewa ta tana ciyar da 'yan Najeriya, wadda kai da ni mun san ƙarya take, kawai an fitar da kuɗin mu ne ta inda wala mu iya ɗaukar mataki wasu dai mu Allah isa. Wannan abin da Tinubu ke daidai ne, kuma haka ya kamata a yi. Duk gwamnati ya kamata ta tirsasa barayi su dawo da 'yan ƙasa duke su.
Amma wasu suna ganin cewar siyasa ake yi saboda watakila wasu daga cikinsu sun tsallake sun bar jam'iyyar APC, suna kalubalantar ita gwamnatin Tinubu saboda ta sauka daga layin da shi shugaban ƙasa ya ɗora ƙasar akai.
Ba gaskiya ba ne, ni ban yadda da wannan batun da ake magana ba. Ai akwai 'yan APC wadda aka gurfanar da su a gaban shari'a, su kuma a ce yaya? Ai ba a kansu ya fara ba. Babban kuma kira da muke ga mai girma shugaban kasa, dan ka wanke kanka, zarge-zarge ya yawa akan ƙaramin ministan tsaro Matawalle. Ya kamata in dai ba hannun gwamnati a duk wannan ta'addancin da ake, inda ake wannan zarge-zargen, ya kamata a dakatar da shi, a matsananta bincike wanda dawa 'yan Najeriya adalci. Saboda akwai wani malami dan Sokoto, Malam Aliyu, duk wanda yake kafafen yaɗa labarai ya ji kalubalen da yawa ƙaramin minista. Akwai wani SA na wannan gwamnan, kaji inda ya kalubalanci wannan ministan. Akwai abubuwa da yawa da ake zargin wannan ministan. Ya kamata mai girma shugaban kasa Tinubu, ba za mu taɓa zaɓen ka ba ko mu goyi bayan ka ana ta'addanci a Najeriya, sai ka ɗau mataki da ba sani ba sabo. Wannan shine damu adalci, kuma mu sa 'yan Najeriya su fito su zaɓe ka.
Amma wasu na cewa siyasa ce saboda ana ganin cewar an sauke shi babban ministan tsaro, shi yasa abin yake ƙoƙarin ya gangaro kansa, ake ƙoƙarin a shafa masa kashin kaji.
Harkar tsaro ta shafe ka, ta shafe ta shafi kowa. Wannan harkar tun ana gwamnati ake kalubalanta Matawalle da harkar rashin ingancin tsaro da harkar iya tare da 'yan ta'adda na ɓangaren Zamfara.
Amma misali, idan yana tare da 'yan ta'adda, me yasa gwamnati za ta ɗauke shi har ta bashi kuma minista, kuma minista irin na tsaro a Najeriya?
Ka manta da soyayya, ai karɓi da abin da kake so. Ai shugaban iya san ka, duk laifin ka zai iya wanke ka. Da haka ba za a iya tabbatarwa ba da gaskiyar Matawalle ko rashin gaskiyarsa sai an bincika bincike, i matsa i gusa da kan kujerarsa. In aka bincika bincike baya da hannu akan 'yan ta'adda da ake zargin sa, wanda wayannan 'yan yankin nasa suke zargi, in babu sai a wanke shi a dare shi, an wanke shi gaban idan al'umma. In akwai kuwa sai a kore shi kuma a hukunta shi.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC.
Sai dai kuma wannan ra'ayi nasa ya zo ne a gabar da cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare gama duniya ga wasu daga cikin masu riƙe da mukaman siyasa. Inda a baya-bayan nan an ji yadda gwamnatin Kano ke ci gaba da bincike kan tashar Tsandauri wadda ake zargin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya mallaka wa iyalansa. Cikin wata tattaunawa da ne da tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato dai Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce zai ci gaba da bincike kan badakalar Dala Dry Port ba gudu ba ja da baya, ciki har da wasu kuɗaɗe da ake zargin tsohon gwamnan ya sanya su cikin kamfanin ba bisa ƙa'ida ba da suka kai biliyan 4 da miliyan 900. Muhi ya bayyana cewar duk barazanar da Ganduje ke yi ta hanyar amfani da jami'an tsaron 'yan sanda har ma da kama shi da aka yi a makon da ya gabata ba za su hana shi gudanar da wancan aiki ba. Ya ce a yanzu an ɗora masa nauyin ci gaba da wannan bincike a matsayin konzalta na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
Akwai kes da aka yi na ɗaukar haƙƙin al'umma. Akwai wata tasha ta sauke kayayyaki wadda take cikin ƙasa wadda ake cewa Dala Inland Dry Port. Dala Inland Dry Port ɗin nan muna zargi mai ƙwari tsohon gwamnan jihar Kano ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya mallaka wa kansa ta hannun amininsa wannan gurin. Sannan kuma ya ƙara ɗaukar kuɗin jihar Kano naira miliyan 4,000 da wani abu bayan ya mallake ta, ya kuma ɗauka ya saka ya gina gurin. Sannan kuma maganar sayanta ma da suka ce sun yi a gurin wani, to shi karan kansa muka zargi bisa hujja kwakwara shi ji ta hannun wannan amininsa wanda kuma ma'aikacin gwamnatin Kano ne a wannan lokacin, an ba shi special advisor, aka yi amfani da shi aka kuma ɗaukar kuɗin gwamnatin Kano aka kuma saka. Wannan shine gwamnatin Kano bayan wata jarida ta kurmata abin. Amfanin kurmato na 'yan jarida dama masu ruwa da tsaki su gani, masu ruwa da tsaki in sun gani su ɗauki mataki. Premium Times suka yi korafi, gwamnatin Kano ta ce a bincika mata, aka bincika kuma aka tabbatar da wannan maganar haka ne ma, abinda ma Premium Times ba su faɗa ba aka yi uncovering din shi. Misali, Premium Times ba su fito da maganar cewa ai kuɗin ma da ake zargin an saya ɗin daga kuɗin daga cikin gwamnati ba ne aka samu. Bincike ne tabbatar da haka. Aka shirya takardu aka je kotu, mutanen nan ma su tsaya su karɓi sammacin kotu suka yi, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Daga ƙarshe bayan kotu ta ba da umarni aka aika musu ta tikuriya da sauransu, shine suka ga to ba su da wata hujja kwata-kwata wadda ta wuce su zo su tafi su je su gurfana a gaban kotu. Kuma wannan abin ne ba sa so, suna ganin cewar ba su da hujja. To sai suka tafi suke ganin bari su je su kai ƙara gurin yan sanda. Na farko in ka duba takardar an ce akwai malicious prosecution, wai an gurfanar da mutum bisa gilli. Kamar yadda na gaya maka, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce in dai doka ba ta tanaji cewar abu kaza laifi ba ne, to ba wani mutumi da zaka iya zuwa ka ce zaka gurfanar da shi ko zaka kama shi. To a dokokinmu na laifuffuka na ƙasar nan malicious prosecution baya cikin su.
To amma misali su 'yan sanda ta suka gano cewa sun yi kuskure kuma muka ga washe gari sun sallame ka ko kuma sun ba da belin ka?
Ban gamsu da cewar sun yi kuskure ba, amma na gamsu da cewar ila daga maganganun da muka yi da su sun yarda cewar akwai abubuwan da bai kamata a ce sun shiga ba. Tunda ai akwai tambayar da na musu, shin kun je kun duba cajin, kun duba summary of evidence din, kun duba evidence din da muka gabatar da kotu? Suka ce ba su rubuta. Ai yanzu muke so mu duba. Na ce okay, me na saurin kuma a kama ne?
Misali kana zargin cewar kenan tirsasa su aka yi ko kuma sa su aka yi su yi maka wannan kame?
Ya ba wai sai ya yi zargi ba. Ai idan magana ce shi wanda yake binciken shi kamar ya je ga. Na farko dai dan sanda bai da wasu ruwa, ba da hurumi wata kotu soya ba. In fa kotu ce tana take sama da shi, domin shi yake zuwa ya kamo ya tafi kotu, ba kotu ce take kamowa ta kamo. To shi ke kasan kotu. To an je ultimate, to ka zo ka ce akwai malicious prosecution. Kayan da aka karɓa ai hukuma ce ta karɓa, kuma na gaya musu aka je aka gurfanar da su gaban kotu. Sannan doka sashi na 40 ya ba wa wannan hukumar ƙarfin iko na ta yi. Da na tashi yin handin over ban ɗebi kayan na tafi da su Rimin Gado ba. Ba su daina kai gadi gurin nan ba, 'yan sandan su da suke gurin nan ba su daina kai gadi. Yanzu wata na da watanni yanzu da barin ofis, ba a daina zuwa a tare gurin nan ba a tsare kayan. To me yasa Muhuyi? Saboda haka in ka lura gaba ɗaya suna da obsession ne akan Muhuyi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. To gabanin mu sake dawowa lamuran siyasar jihar Kano, bara mu sake komawa abin da ke faruwa a matakin tarayya, inda Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce dole ne ya ci gaba da jajantawa al'umman Najeriya sakamakon yadda Tinubu ke walagigi da rayuwar talakan da ake mulka. Ya ma taɓa siyasar jihar Kano da ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya kamata ya gane wani ɓoyayyen lamari.
Yau gwamnatin jam'iyyar APC ana zargin talabta ɗan Najeriya bashi sama da tiriliyan 180 da yankai. Duk ɗan Najeriya ana basa sama da 240,000 da yankai. Yau mai girma shugaban ƙasa ya tura majalisar nan ta 'yan anshin shata da muke zargi cewa su sa masa ya ciwo bashi tiriliyan 17. Bashin nan dakawawa suke da matansu da 'ya'yansu. Wannan dai gwamnatin akan harkar tsaro suka sa Kiristofa Musa. PDP ta yi Allah wadai, ta ce ba abin da zai iya. Yau gashi a Zamfara abin da ba a taɓa yi ba, cewar Bello Turji da ɗan Bakwalo sun sa gurneti, mota fasinja ta hau kai ta tarwatsa su, wasu ma ba za ka iya gane su ba. A dai Zamfara mataimakin shugaban karamar hukuma Bello Turji da ɗan Bakwalo sun sa bindiga sun harbe su. Me za ku ga ɗan Najeriya dangane da tsarin ranka? Ba ni wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Muka ce gwamnatin da cice ta ba da kwangilar ciyarwa biliyan 8, yan kwangila ba a ba su ba. Mazawuyan kasuwa suna zagi da cin mutunci. Allah ji kan Malam Jafar, ya ce hujjar su kenan, ƙyale su. Intelligence report ɗina ya ce ba nan gizo su saƙa ba. Na ce me ya faru? Cewar mutanen da suka raka abincin aka raba fi sabilillahi ba iya ba su alawa ba. Na ce su waye? Ya ce askarayen Kwankwasiya da in Hizba. Ya kamata gwamna ka bincike mai tsanani. Kuma wannan gwamnati, mai girma gwamna ya ba wa chief imam na local gamma 44 kujerun aikin haji. A baya kun zage Ganduje, gwaggwace take juya a kara gwamnati. Yau gashi ya ba da kujerun nan, amma ana zargi shugabannin ƙananan hukumomi suna juya ta gaji chief imam wanda ba wanda mai girma gwamna ya ce a ba ba. Gwamna ya kamata kai bincike, wadda ina tabbatar maka wannan abin ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Maslahan mutumin Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan daga jam'iyyar PDP fadar Mundubawa. To da wannan mu dawo tsakar gidan siyasar jam'iyyar APC da ake ƙara samun saɓani da hayya-hayya tsakanin waɗanda suka bi ayarin Injiniya Abubakar Bichi da Murtala Sule Garo da kuma waɗanda ke tare da Sanata Barau I Jibrin. Tun da farko dai an ce Sanata Barau ya karɓi bakuncin tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi da kuma tsaffin kwamishinoni a lokacin Ganduje, inda suka amince ya yi takarar gwamna, abinda ya fara buɗe layi da su ma tim ɗin da suka yi imani da Honorable Murtala Garo suka fara zama da masu ruwa da tsaki na shugabanni daban-daban na jam'iyyar. Sai dai a yayin wani zama da jagoran APC a Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya ja hankalin 'yan jam'iyyar da su jalin zamun bakunansu wajen aibata wani ɗan takara, amma kuma duk da hakan muka jiyo tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na gugar zana da aka yi ittifaƙin cewar da Sanata Barau yake, lamarin da ya sake buɗe sabon babi a siyasar jihar Kano.
Mutumin da zai amfani da wata kujera ko waye ko wani matsayi ko waye ko ɗan uban waye. Ni zan gaya a garin irin wancan kalan salon ya canza. Yanzu sabon salo ne, salo na yanci. Salo na yancin siyasa. Salo na adalci. Salo na kawo wa Kano ci gaba. Salo na kawo wa talakawa Kano ci gaba da yanci. Ku ba kuna gani duk mutumin da alheri zai je kawo Kano ya yi magana da shi ma ku tare shi. Ko ɗan wani. Yaran kuna gidan gashi, gashi ana aski. Ai ana aski ko ba aski? Ana aski. Aski hatta kwano ba ana yi. Ana ta gyaura zaura zaura kifi musulmin nama wannan kana nuna wannan kifin da kaya. Wallahi ba za ka san da kaya ba sai ya ga wuyan ka. Gada da ya ga ka da APC. APC.
Waɗannan kalamai na AA Zaura yayin wani taro da aka yi a Abuja ya zo ne a lokacin da ahalin gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin irin su Honorable Musbahu Atanda ke cewar sun fara ganowa akwai 'yan bora da 'yan mowa a siyasar jihar Kano. Lalle fa Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai ɓata, su dai sun gamsu da Sanata Barau.
Ita siyasa dama abin da ake nufi da siyasa tarihi ake bibiya, kuma da wane ne kai, kuma me kai, daga ina ka fito, me za ka yi yanzu. Saboda haka muke so mu ga uwar jam'iyyar nan, ya kamata jam'iyyar nan fa ta ankare 2027. Mu buƙatar mu a ci zaɓe fa, ba a faɗi zaɓe ba. Yau abin takaicin wanda yake a gidan AA Zaura kuma hadimi a gidan Samala Ahmad Mai Wadadi da kansa ya fito ya koka duniya. Kuma abin da muke faɗa, Allah ya wanke mu, mun gani mu ake tsangwama, mu ne ba a so mu faɗa. Kuma yau gashi Malam Ahmad Mai Wadadi ya ce idan ka zo ka tallata AA Zaura baya zama laifi, idan ka tallata Gawuna baya zama laifi, in ka tallata Murtala Sule Garo baya zama laifi, amma da ka zo ka tallata Sanata Barau Jibrin Maliya sai ya zama laifi. Yake cewa ba za su naɗa hannunsu su ma su ba da su haka ba. To wannan magana gaskiya ce. Abin da muke ga a Ganduje, mu fa so muke a ci zaɓen nan. Kuma kar ka manta fa Ganduje, lokacin da kake mataimakin gwamna haka aka sako Kwankwasa a gaba, aka gaya mara gaskiya cewa lalle lalle babu wanda ya kamata ya gaji buzun nan sama da kai. Tun ana yin abun nan fa a cikin ɗaki, sai da ya bayyana ya fito a fili, aka tinkari Kwankwaso, aka gaya mara gaskiya. Kwankwaso da ya tsaya duba ya ga cewa lalle masala jam'iyyar da nasarar jam'iyyar yake dubawa, ya haƙura haka nan ya bada takarar nan, kuma aka zo aka yi ta. Ya ba Ganduje abin zai zo da haka? Mutanen da ba sa siyasa da wanda suke siyasa kullum suna magana Sanata Barau Jibrin, Barau Jibrin, Barau Jibrin, amma uwar jam'iyya ta kau da kai. Kuma har ya zama da cewar yau akwai yan bora da yan mowa, kuma har yau gashi saboda mutanen da suke kishin jam'iyya irin su Mai da har su fito su koka su ce yau dan mai tallan Barau zai zama laifi, yau dan mai tallan Barau zai zama abin tsangwama. To muna gaya wa Ganduje, lalle mu fa da gaske muke, jam'iyyar nan so muke mu kai gaci 2027. Ita ba gaskiya ɗaya ce, amma fa daga kin gaskiya sai bata. Saboda haka a tsaya a duba a karatun ta nutsa, a saka wa Sanata Barau Jibrin mara ya fitsari, a saka wa jam'iyyar nan kowa ya fito ya tallata nasa. Kuma tun da kake baka taba ji jagoran nan namu Karkasara ya fito ya zo ya kalubalanci wani wannan ba. Da kansa Karkasara duk hirarrakin sa zai ce kowa ya cancanta, amma a cancanta ta a zama gwamna a kadamin da ake ciki, yadda mutanen nan suka ɓata wa mutanen Kano, a zo a yi musu kwab ɗaya a siyasance a ci zaɓe ba Sanata Barau Jibrin Maliya.
Musbahu Atanda kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC gidan Sanata Barau I Jibrin. To mu je ga zaɓen shugabannin jam'iyyar NNPP da ta gudanar a makon da ya gabata, wanda aka cike gibi na zaɓuka da aka yi, yayin da wani ɓangare kuwa aka sake tabbatar da waɗanda suke kan karaga don tunkarar 2027. Sai dai kuma wannan mataki ta sanya jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ƙarƙashin jagorancin Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ya ce sun taka doka domin taron shan shayi ne wanda hukuncin kotu ta rushe NNPP Kwankwasiya, kuma ta amince da NNPP mai kayan marmari a matsayin halastacciyar jam'iyya. Cikin wata tattaunawa da ne da shi, shugaban jam'iyyar Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ya ce sun samu labarin ƙarƙashin ƙasa cewar akwai wata kotu a nan Kano da take ƙoƙarin bawa Kwankwasiya oda domin amincewa da zaɓin da suka yi na shugabannin jam'iyya. Amma akwai ƙalubale.
Na faɗa cewar a taƙaice kotu a Abuja ta yi kasheji cewar kada ɓangaren Kwankwasiya su sake wani al'amari da ya shafi sunan NNPP. Kai ta ma kai munzalin cewar a taƙaice an musu iyaka. Ofishin INEC ma abin da kotu ta ce kar su kuskura su je su ce za su kai wani abu ko su je su karɓo wani abu. Saboda haka wannan hukuncin da kotu ta yi, 'yan Kwankwasiya har yanzu ba su ɗaukaka ƙara ba. Amma abin da muka samu labari zuwa yanzu, ana zargin suna nan a Kano suna ƙoƙarin su nemi wani alƙali ko wata alƙaliya wadda za ta yi hukunci wadda zai zama ya ɗaukaka ɓangaren su akan ɓangaren da suke halattacce, musamman wannan ɓangaren na NNPP mai kwando cike da kayan alatu. Saboda haka kamar yadda na gaya maka ne cewar kifi yana kallon ka mai jar koma, duk abin da za a yi a siyasa muna so mu tabbatar maka da cewar ba za mu rasa waɗanda za su kawo mana labari ba.
To amma misali idan ka faɗa haka, me yasa za ku ga laifinsu dan suna ƙoƙarin tabbatar da doka, tunda misali kuma dai kotun nan kuka je ta yi muku wancan hukunci, su ma suna da hurumin ai da za su iya zuwa domin a yi musu hukuncin da suke ganin cewa shine daidai a tafiyar siyasar NNPP ko?
Yi a su tsaya su ansa wancan mana. Ai kar ka manta da cewar na farko akwai hukunci. Idan ba su yarda da wannan hukuncin ba, su ɗaukaka ƙara.
To amma baka gani cewar Dungura ya mai maka da martani, ya ce wato kawai dai wani abu ne yake damun ka, shi yasa kake ƙoƙari ka fitar da irin abin da zai kawo musu saɓani a cikin jam'iyyar su?
A'a, ai shi Dungura ya san da cewar babu yadda za a ce da ni ina tsofe tsofe da ni a ce zan kawo abin da zai kawo rigima a cikin wata jam'iyya ko kuma tsakankanin waɗansu mutane. Shi ya sani. Yaya za a yi da girma na da shekaruna da ƙwarewa ta siyasa ya zama a ce wai a'a zan kawo abin da zai kawo rudani? Wannan magana ma da Dungura ya tabbata kenan, ya tabbata ya san abin da ike yi watakila ba daidai ike yi ba. Saboda haka ni a gani na Dungurawa ya amsa laifinsa kenan. Ya zama wato ya tabbatar da irin abubuwan da ake magana, domin dama na faɗa maka dukkan shika-shikan shiga Kurmawa ko Goron Dutse ya tabbata lahu akan Dungurawa. Saboda haka duk abin da zai ci gaba da yi, in dai bai tabbata akan jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan alatu ba, to kuskure ne. Kaga wannan ina daɗa tabbatar da laifuffukansa kenan. Don haka nace da kai dukkan shika-shikai na shiga Kurmawa ko kuma Goron Dutse sun tabbata akan Dungurawa.
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.